Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci. Ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin su, yanzu muna cikin shirin fatawa inda muke tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris wanda yake amsa muku tambayanku. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da sake dawowa, malam.
Masha Allah.
To malam, bari mu sake maimaita waccan tambayar ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin shi yanzu. Wannan tambayar ta dawo daga Malam Faisal da ƙasar Ghana, yake cewa malam, me hukuncin matan da suke barin sunayen iyayensu idan suka yi aure sai su ringa amfani da sunayen mazansu?
To, la shakka wannan al'ada ce ta wato Nasara ko mu ce Yahudu wanda ya saba wa shari'a.
Na'am.
Shari'a ta girmama al'amarin haihuwa, al'amarin iyaye, akwai hakkoki wanda suke ginuwa a shari'a abin da ya shafi wato abin da ya shafi wato iyaye da kuma ƴaƴa. Saboda haka a nan dangantaka yakan zo ne ta hanyar haihuwa. Da shi yasa saboda shari'a kulawa da ta yi ma ta ce ɗan zina sai dai ya dangana ya jingina kanshi zuwa ga wato abin nan zuwa ga mahaifiyarsa.
Na'am.
Da la shakka za mu lura ko su a can addinin nasu bai kamata ce haka ba. Isa alaihi salam, Allah da ya kawo shi bai da uba, ya jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa, Isa ibn Maryam.
Na'am.
Ya dangana shi zuwa ga mahaifiyarsa Maryam. Saboda haka wannan kuskure ne kuma ya saba wa shari'a. Yana cikin abin da addinin Musulunci ya zo ya bata cikin al'adun Larabawa lokacin da suka maida ‘ya'yan wani ka dangana shi zuwa ga ɗanka, wanda ya fara daga kan shi annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, kisan Zaid da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin da Ibn Umar cewa da Zaidu mukan kira shi Zaidu dan Muhammad. Da ayoyin Alkur'ani suka zo suka ɓata wannan al'ada ɗin. Saboda haka kuskure ne a ce mace don ta auri wani ta jingina ko ta danganta kansa zuwa ga mijinta.
Na'am.
To idan wannan mijin Allah ya kaddara ya rasu ko suka rabu da shi, ta auri wani kuma sai yaya?
Ko suka rabu.
Kaga la shakka ta tinga canje-canje kenan a sunayenta. Da wannan kuskure ne, saboda haka wannan al'ada bata dace ba.
Na'am.
Sai dai abin da aka sani ga mata yi manzon Allah, da a ce akwai wanda zai jingina kanshi saboda auratayya, wanda suka fi cancanta su yi haka su ne mata yi manzon Allah. Amma duk karatun da zaka yi zaka ga an ce matar annabin Allah, ba za ka ji an ce yar annabi ba, an kawo abin da ke gwada dangantaka na haihuwa ba, babu shi.
Na'am.
Saboda haka wannan kuskure ne, ya kamata mata su fahimci haka, su ci gaba da jingina kansu da danganta kawunansu zuwa ga iyayensu, wato wanda suka haife su kenan. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Ta Allah ya saka alkhairi malam. Za mu koma ɓangaren masu turo muna da tambayoyi yanzu nan ta layinmu na WhatsApp. Akwai tambayoyi guda biyu da muke so mu haɗa su daga wani bawan Allah yake cewa me hukuncin matar da ba ta hira da mijinta kuma ba ta bashi haƙƙinsa na aure?
Ba na ji.
Na'am malam. Alo?
Ban ji ba.
Wannan mai tambayar ke cewa me hukuncin matar da ba ta hira da mijinta sannan kuma ba ta bashi haƙƙinsa na aure?
La shakka wannan ta saba wa Allah. La shakka wannan mace tana cikin fushin Allah, tana cikin fushin mala'iku.
Na'am.
La shakka mace ya kamata ta yi abin da za ta daɗaɗa wa mijinta. Wannan shi ne, ba ta da wani a duniya sama da mijinta wanda za ta daɗaɗa masa ya samu kwanciyar hankali a cikin gidansa. Shi yasa ma aka sanya wato wajen a cikin roƙon Allah da ake yi na bayan Allah na gari sukan roƙi Allah mataye wadda za su sanya masu zuciya da ƴaƴa. الذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Na'am.
Saboda haka duk macen da za ta kaurace wa mijinta, la shakka tana cikin hatsari. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk macen da mijinta ya neme ta ta ki amsa masa, za ta waye za ta kwana Allah yana a wato mala'iku suna la'antanta. A yawan Imamu Muslim, wanda suke sama, wanda yake sama yana fushi da ita, Allah kenan, har sai in ta dawo ko kuma mijin ya yafe mata ya yarda da ita. Saboda haka la shakka wannan haɗari ne a saba wa miji ko kuma hana shi buƙata. Wannan asali shine abin da yake aure. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da yake matasa su yi aure, ya faɗi daga cikin hikimomi da manufofi na aure shine zai tsare miji ko kuma wanda ya aure daga faɗawa zina da kuma kallace-kallace wanda ba su dace ba.
Na'am.
To a nan idan aka ce ita za ta hana shi waɗannan abubuwa, me take tsammani zai faru? Wanda hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Jabir ɗan Abdullahi yake ce wata rana muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a majalisi a waje.
Na'am.
Sai wata mace ta fuskanto, sai annabin Allah ya tashi ya shiga gida. Ya shiga gida sai ya fito. Yake ba su labari cewa mace takan fuskanto da wani fuska wato wanda sha'awa zai iya kama mutum in ya ganta. Shi ne ya tuna ya shiga gida ya biya sha'awarsa. Kaga matan kenan su ne inda zai kwantar da hankalinsa, ya ɗauke sha'awarsa, ya ɗauke masa bukatarsa. Hakan nan irin maganganu wanda zai ji daga gurinta da irin fira wanda za mu ga annabin Allah yadda yake tare da matansa yana fira da su, wanda hadisin Ummu Zar'in hadisi ne mai tsawo da Aisha ta zauna take labarta wa annabin Allah game da wannan hadisi din.
Na'am.
Har annabin Allah yake ce mata a ƙarshe, ni ɗin nan zan kasance miki kaman Abu Zar'in ga Ummu Zar'in, sai dai ni ba zan sake ki ba.
Na'am.
Saboda kenan kamata yayi a fahimci aure fa wani irin dausayi ne na wato jin daɗi, mawaddatan wa rahma.
Mm.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min azwajikum azwajan litaskunu ilayha.
Litaskunu ilayha.
To daga la shakka wannan mace ta tuba ga Allah.
Mm.
Sa'annan shi mijin ya kamata ya fahimci me yasa matar take masa haka. Wataƙila akwai waɗansu halaye shi ma da yake da su, ya kamata ya ji tsoron Allah, ya san cewa shi din ya ba da duk abin da yake hakki a kansa, wato na sauke wato wajibinsa game da hakkinta kafin ya zo.
Mm.
Saboda waɗansu mazajen za ga cewa kwata-kwata bai san da matarsa ba sai lokacin da yake da bukatarsa.
Mm.
Saboda haka wannan kuma yakan iya jawo irin wannan zamantakewa wanda wataƙila za mu ga haka a cikin irin tambayoyin da suka wuce ko wanda za su zo. Za ga wani gaba ɗaya ya share matar, baya kula ta, haka ita ma sai ta ɗauki wannan ɗabi'ar.
Mm.
Wataƙila da hakan ya faru ne shi yake wannan kuka, wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah, a sauke, kowa ya sauke hakkin da yake a kansa na auratayya, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka. Na'am. Na'am. Allah ya saka alkhairi malam. Muna da wata tambaya makamci irin ta kusan dai haka. Mai tambayar ke cewa da Allah malam, meye hukuncin matar da take guje ma shimfiɗar mijinta? Ina ganin an amsa a cikin wannan tambaya. To a cikin dai harin zamantakewa ko da ta turo da wata tambaya ita ma mai tsawo, amma a taƙaice abin da take nufi, me hukuncin mutumin da yake soyayya da yara ƙanana kuma yana matsayin malaminsu, yana nuna musu soyayya wadda irin ta ya kamata a ce ya nuna ma matarsa? Idan ya zo a gida baya nuna mata, in ya yi mata magana ba ta amsa mishi, in ta aika mishi saƙo baya maida mata, amma idan 'yan mata suka turo masa da saƙo sai kaga yana maida musu da sauri da kuma tausasa magana da sauransu. Ita ma wannan abun ya kai ta ga tana neman waɗansu mazaje da za su ɗebe mata kewa inda za ta samu soyayya. Shine take cewa malam ya matsayin wannan auren nasu da mijinta.
To wallahu ta'ala a'lam.
Mm.
Malam Sani, kaga irin bayanin da muke yi din kenan.
Mm.
Kaga shi wanda yake ya kamata hakkin matarsa ya ɗauka yana je yana ba wa ɗan can.
Na'am.
Da la shakka duk wata soyayya, akwai soyayya ta addini wanda za ka so mutum don addini, wannan bai da bambanci tsakanin mace da namiji, bai da alaka kuma da sanayya.
Mm.
Wataƙila ka ji labarin sa ne mutumin kirki kake son sa, babu wata alaka ta jini da ta haɗa ku ko soyayya ta auratayya ko wani abu haka. Wannan so ne am, wannan so ne wanda shari'a take so a so shi. Su ne masu kasancewa inuwan al'ashiran da babu wata inuwa sai ita.
Na'am.
Akwai kuma soyayya tsakanin miji da mace, wannan kuma takan kasance ne duk wata soyayya tsakanin miji da mace sai dai mutum da mahaifiyarsa ya so a matsayin mahaifiya ko ɗan uwansa mata Wadda suka haɗa jini. Wannan kuma bayan wannan duk wata soyayya ta wanda ba muharraminta ba haramun, matuƙar ba soyayya ce ta aure ba. Kana son ka aure ta, to wannan shine soyayyen da misali irin wannan da zai mutum zai damu ko ya shiga hira ko ya shiga tura kalmomi na soyayya ko wani abu makamancin haka, wanda wannan la shakka wannan laifi ne, wannan ba malamin kirki ba ne. Wanda zai nuna wa ‘ya'ya ɗalibansa soyayya, ‘ya'ya mata soyayya har ya share matarsa, yana ƙoƙarin fifita su akan matarsa. Wannan wanda ya kai ga saboda irin wannan abin da yake masa ita ma take neman wadda zai kwantar mata da hankali, da wannan zai kai ta ga faɗa ma kowane iri. In ta sadu da mutumin banza ba abin da zai shiga tsakani ba. Wanda ya kamata ya ji tsoron Allah irin wannan, amma wannan bai ɓata aure ba, aure yana nan.
Na'am.
Ba wai yin hakan auren akwai matsala ba, amma ita ta ji tsoron Allah. Don mijinta ya yi abin da ba daidai ba, ba hujja ne gare ta ita ta ce saboda wannan abin da yake ita ma za ta rama ta nemi wani ko ta yi chatting da wani.
Ita ko ta yi
Wannan ita ta ji tsoron Allah, Allah sai ya sanya mata mafita.
Na'am.
Saboda wataƙila wannan wani sakamako ne ko wani bala'i da Allah ya so ya fitine ta da shi.
Na'am.
Saboda wannan ba hujja ba ne, saboda abin da ya yi mata na rashin kirki, na rashin nuna mata soyayya ko faɗa mata kalmomi, ta yi ƙoƙarin ta nemi wani wanda zai daɗaɗa mata, wannan kuma kuskure ne, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi ma. Har yanzu dai muna cikin tambayoyin zamantakewa. Ita ko wannan baiwar Allah take ce assalamu alaikum, tambaya ta ita ce take ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malamanmu lafiya da ɗaukaka, amin. Tambaya ta a nan ita ce malam, wane ne miji na gari? Allah ya sa mu dace, amin, na gode.
Miji na gari shine wanda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Na'am.
Wanda yake da addini da ɗabi'u na gari, wannan shine abin da za a duba.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi malam. Sai wannan ita ma take ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce idan zan yi istikhara daga wani bawan Allah ne yake ce idan zan yi istikhara akan matar da nake so na aura, a kwana nawa zan yi istikhara?
Ban ji wannan ba.
Wannan bawan Allah yake cewa idan zai yi istikhara akan matar da yake son ya aura, a kwana nawa zai yi istikhara?
Tayyib, a nan babu wani aidi da ya zo na kwanakin istikhara. Istikhara ta zo kawai idan mutum ya himmatu ga wani abin da bai san wato alkhairinsa ko sharrinsa ba, ya yi istikhara.
Na'am.
Wanda idan irin wannan ya zo, idan mutum ya yi sau ɗaya ya wadatar. Saboda al'aslu fil amr ko kuma abin nan shine mutum ya yi su sau ɗaya, matuƙar ba an haɗa shi da abin da ke gwada maimaitawa ba.
Na'am.
Saboda haka shi ɗin da lokacin da ya himmatu ga abin da yake son ya yi, ya yi istikhara sau ɗaya, ya bar wa Allah zaɓi. Da wannan zaɓin kuma ba dole ne kamar yadda ake faɗa ya gan shi a mafarki ko wani abu makamancin haka ba. Allah shi ya san yadda zai ɗoro masa abin ya nuna masa cewa wannan abin alkhairi ne ko ba alkhairi ba. Wannan shine wallahu ta'ala a'lam.
To malam saka alkhairi malam, bari mu sake dawo akan wanda muke da su a rubuce. Yake ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam, liman ne idan yayi sallama baya kallon gefen dama da na hagu, ya matsayin sallarsa take da kuma mamun nashi wanda suke bi shi sallah?
To wallahu ta'ala a'lam, sallan sa bata lalace ba, sai dai bai yi ta cikakke yadda annabin Allah yake yi ba. Annabin Allah in yi sallama yakan juya, da hadisin da ya tabbata sai mutum hadisin sa cewa har mukan ga wato farin gemunsa, ya juya dama ya juya hagu.
Na'am.
Saboda haka wannan shine sifa wato na sallama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu ta'ala a'lam.
Ta Allah saka alkhairi malam, Allah ya ƙara ilimi. Sai wannan bawan Allah da yake tambaya akan abin da ya shafi aikin hajji yake ce assalamu alaikum malam, malaman TV3 muna godiya da shirye-shiryenku. Ina da tambaya guda ɗaya, mutum yana zuwa hajji da bashi da yardan mai bashin, Ni ne naku Kai Gama Usman daga Subdu a jihar Zinder, ƙasar Niger.
Afuwan Malam Sani, ban ji tambayar da kyau ba.
Yana tambaya ne cewa mutum zai iya zuwa hajji da bashi tare da sanin wanda ya bashi bashi?
Zuwa mene? Zuwa aikin haji?
Eh.
Da me?
Kun
Afuwan.
Tambayar da yake shi ne cewa mutum zai iya zuwa aikin hajji da bashi tare da sanin wanda ya bashi bashin?
To abin da ya fi shine ya sauke hakkin bashi a kansa. Saboda Allah ta'ala aikin haji bai ɗora shi wajibcinsa, akwai sauƙi a ciki.
Na'am.
Wanda za mu ga cewa hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, iskan Ummu Sinan.
Na'am.
Lokacin da bata yi aikin haji tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, da ya dawo Madina yake tambayar ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake ce mata, me yasa baki aikin haji da ni ba? Yake cewa muna da raƙuma ne guda biyu, wanda guda ɗaya da su muke shayar da gonakinmu, muke ɗebo ruwa yake mana hidima, wanda mijina ya hau kan ɗaya ya tafi aikin haji tare da kai, ni kuma sai na zauna a gida saboda wato wannan abin da wato na kulawa da wannan raƙumin da kuma shayar da gonakinmu.
Na'am.
Saboda ka kaga ba ta da dama kenan. Da yana cikin hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Dharr da Abi Hurairah, hadisin Abi Hurairah, hadisin Abi Dharr shine riwayar da ya zo a Sahih Muslim game da talakawa da suka koka wa annabin Allah cewa masu kuɗi sun tafi da lada. Ce suna aikin haji, suna aikin umra da dukiyarsu, mu kuma ba mu da dama. Saboda haka bashi wanda yake bashi a kansa ba mai hali ba ne, ba da istiba'a.
Na'am.
Saboda haka akan ya tafi aikin haji ga bashi a kansa, ko da mai bashin ya yadda masa, ina ganin ba hikima ba ce. Abin da ya fiye masa shi ne ya biya wannan bashi din, Allah bashin Allah ya hore masa daga baya sai ya yi aikin haji.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi malam.
Amma in yayi ba wai aikin hajjin sa bai yi ba. Yana.
To Allah ya saka alkhairi malam. Sai wannan bawan Allah daga cikin tambayoyin da suka shigo mana yanzu nan yake cewa yaya karatun Alkur'ani a waya daidai yake da a buɗe Alkur'ani a karanta shi a littafi?
To babu laifi, sawa'un a waya ne ko mutum ya ɗauko Alƙur'ani ya karanta. Sai dai abin da ake buƙata mutum ya samu khushu'i da tsoron Allah lokacin da yake karatu.
Na'am.
Saboda idan muka ce dole a ɗauko Ƙur'ani, za mu ce to Ƙur'anin kansa a lokacin manzon Allah ba a gama tattara shi balle a ce suna karatu da mushafin ba, da Ƙur'anin ba. Saboda haka wannan ko mutum ya karanta da ka, ko ya ɗauko Ƙur'ani ya karanta, ko ya karanta shi a waya, wannan duk babu wani abin da za a ce ga wani lada na musamman saboda ka karanta shi cikin Alƙur'ani, babu shi.
Na'am.
Ina.
To Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba daga cikin tambayoyin da suke shigo mana yanzu daga Malama Jamila Muhammad Abubakar. Tambayar ta ita ce take cewa shin wani ayyuka ne ya kamata a ce mutum ya lizimce su a cikin kwanakin 10 na farko a watan Zulhijja, kuma shin mutum zai iya yin azumtar kwanakin dukkan su gaba ɗaya?
Ayyukan da mutum ya kamata ya lizimta kwanan 10 na farko na Zulhajj.
Na'am.
To babu dai wani nafsi da ya zo cewa ga abin da ya kamata ko ga ayyukan da suka yi. Sai dai idan muka duba yana daga cikin wato gamayya na irin salon magana da Allah ya ba wa annaban Allah da yake cewa babu waɗansu ranaku a duniya wanda aikin alkhairi ya fi a cikinsu sama da waɗannan kwanaki 10.
Na'am.
A nan an gwada mana duk abin da yake na alkhairi kamata ya yi mutum ya yi amfani da waɗannan kwanaki ya yawaita shi. Wanda ya tabbata akwai hadisin Muslim na Aisha da take ta ita ba ta taɓa ganin annabin Allah ya azumta waɗannan kwanakin ba. Amma ya zo a sunan na Abi Dawud, ɗaya da cikin matayen manzon Allah, ko kuma daga Hafsa cewa annabin Allah yakan azumci waɗannan ranaku. Saboda haka akwai abin da ya shafi azumi wanda musamman ranar 9 ga wata ɗin, wanda wannan ya tabbata sahihu Muslim, Wato mutum ya azumci wato ta abin nan yau Arafa ɗin kenan, wanda zai gafarta wato zunubai shekara 2. Saboda haka wannan yana daga cikin ayyukan da ya kamata mutum ya yi targeting ɗinsu, wato ya saka su a cikin abin da zai yi. Sannan yawaita sadaka, yawaita kyautatawa, yawaita nafilfili, sawa'un na sallah ko na azumin kamar yadda muka faɗa, da kuma zikirai, ambatan Allah, salatin annabin Allah, tasbihi, istighfari.
Na'am.
Waɗannan duk ayyukan alkhairi da mutum ya sani, to mutum ya yawaita su a waɗannan kwanaki. Wannan shine yasa aka ce, saboda idan ka ce mutane ga wani aiki, wani Allah bai sanya masa nishaɗi a wannan aikin ba.
Na'am.
Saboda haka aka buɗe abin da ka san cewa ka fi samun saukinsa na aikin alkhairi, to ka amfani da daman da aka ce wannan lokaci ana son mutum ya ninka aikin alkhairi, sai ka ninka aikin alkhairi ka wannan lokaci.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Sai wannan tambayar tamu wadda za mu karkare wannan shiri da ita daga Alhaji Umar Namadi daga Senegal. Shi ne yake ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, ina fitar da zakka sai lokacin da na saba fitarwa ya wuce ban fitar ba sakamakon bashi da ba a bani ba. To in ka fitar da daga baya zakkar ta yi?
To, na farko tukunna akwai kuskure a nan da ya sa ya jinkirta saboda bashi. Malamai suke cewa duk bashin da kake tsammanin za a biya ka, in ka zo zakka za ka yi lissafi da wannan bashin ka fitar.
Na'am. Na'am.
Ba hujja ba ce ka jinkirta cewa sai an baka wannan bashin.
Na'am.
Sai dai idan ya kasance lokacin da shekara ta cika, wato lokacin fitar da zakkanka ya yi, kuɗin da yake hannunka bai cika ba. Sa'annan wannan bashin dama ba ka tsammanin kwata-kwata za a baka shi, ka ɗebe tsammani daga bashi. Har lokacin ya wuce sai aka biya ka bashin, to a nan sai ka fitar da zakka. Wannan jinkirin babu laifi.
Na'am.
Amma don bashin da kake tsammanin za a biya ka, abin da malamai suka tafi kuma ya tabbata shine za ka yi lissafi idan shekaran fitar da zakkanka ya zagayo, ka yi lissafi da kuɗin ko da baya gurinka. Sai ka fitar da zakka na ka fitar masa da zakka hatta da wannan bashin da yake can, ko daga baya an dawo maka da kuɗin, shikenan dama ka fitar da zakkanka.
Na'am.
Amma wannan jinkiri babu laifi, ka fitar da zakkan, zakkan ta yi. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka alkhairi. Malam yana muna da minti ɗaya, bari mu ƙara wannan daga cikin wanda suka shigo mana. Take ce, assalamu alaikum, ni ce mijina ya sake ni ina da cikin wata ɗaya sai na zubar da shi. Me hukuncin hakan da na yi? Daga wata baiwar Allah.
Menene ban ji ba.
Wata baiwar Allah take cewa, malam, ni ce mijina ya sake ni da ciki na wata ɗaya sai na zubar da shi. Me hukuncin wannan aikin da na aikata?
A kin yi laifi. Ki tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, tun da dai bai riga ya zama rai ba.
Na'am.
Ba shakka wannan kuskure ne, da ya fita ɗan adam za a ce kin yi kisan kai. Amma tun da bai kai ba, la shakka wannan laifi ne, ki tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan laifi da kika yi, ya yafe ni.
Na'am.
Wannan shine, Allah ta'ala ra'ayi.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara ilimi, ya ƙara tsawon shekaru masu albarka bi idnillah. Sannan kuma isar da gaisuwar mu zuwa ga 'yan uwa da suke nan tare da ku wurin daura da ake ta Hifzul Wahyi, musamman ma Dr.
Insha Allah muna godiya.
Nasir Yahya da kuma su Malam Abdulhadi. To muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci mun halinsa, tambayoyi da dama masha Allah ga sunan da yawa sun shigo rututu, amma muna ba wanda suka turo tambayoyinsu a cikin wannan shiri na yau. Bi iznillahi za mu rubuta su kuma za mu ajiye su, za mu ci gaba da amsa su a cikin kwanaki na shirin fatawa wanda yana zuwa Asabar, Lahadi, Litinin, Talata da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Niger, ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama. Da haka 'yan uwa, ku da kuka zauna gaban akwatin talabijin ɗin ku kalli wannan shiri, muna yi muku godiya sosai da ƙoƙarin ku na turo da tambayoyi a cikin wannan shiri. Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka, musamman ma wanda suke da niyya aikin hajji, wanda suke nan gida tukuna ba su riga suka tashi ba.
Za su iya bibiyan wannan tasha mai albarka saboda kallon ƙayatattun shirye-shirye akan aikin hajji, saboda a samu a yi aikin hajji akan ilimi, wanda muke roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa idan suka je su samu su yi aiki hajjan mabruran, hajji karɓaɓɓe. Wanda suka samu suka je, muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aikin hajji ya zo suna cikin ƙoshin lafiya. Wanda kuma ba su samu ba suka tafi, har yanzu muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kuma ya sauƙaƙe tafiyansu zuwa aikin hajji. Wanda suka rasu a cikin 'yan kwanakin nan, muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansu, ya sa kuma aljanna ce makomarsu. Amin ya rabbal alamin. A madadin wanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye, muke gode musu, musamman ma Malam Suhaib wanda yake tare da mu a ɗaukan hoto, sai Malam Hussein, ko in ce Hassan, wanda yau shine injiniyan sauti, Malam Yahya wanda yake sada ni da ku, sai Malam Jamalu Tum wanda yake ba da umarnin wannan shiri, Malam Umar Alhaji Yusuf wanda ya shirya wannan shiri, ni da na gabatar da wannan shiri kuma da din babban bakonmu Dr. Shu'aibu Abubakar Idris ne ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.